Bukukuwan Ranar Inganta Dabarun Matasa ta Duniya ta wannan shekarar ya gudana cikin ƙalubalen annobar COVID-19, wanda matakan kariya da na ƙoƙarin daƙile annobar ya jawo gwamnatoci tilas suka rufe wuraren koyon sana'o'i da na ilimin kimiyya da fasaha a faɗin duniya. Wani nazari da bincike wanda Hukumar Bunƙasa Ilimi, Kimiyya da Raya Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, kuma Hukumar Ƙwadago ta Duniya har ma da Bankin Duniya suka gudanar, ya yi nuni da cewa kaso 70 cikin 100 na matasan da ke ɗaukar horo ko karatu suka fuskanci koma baya da cikas a sakamakon hakan. Taken bikin na bana shine samar da ingantattun dabaru masu ɗorewa ga matasa lokacin COVID-19 da bayan wucewarta. An kuma fara bikin ne a shekara ta 2014 da nufin nazari kan yadda za a samarwa da matasan damarmakin ilimin kimiyya da fasaha da na sana'o'in hannu a masana'antu masu zaman kansu da kuma hukumomi, tare da ɗora su a kan turbar za su dogara da kansu. Wani bincike ya yi nuni da cewa rabon da alƙaliman matasa da ke da aikin yi ya ƙaru tun a shekara ta 2017, yayin da wata ƙididdigar da ta gudana ta tabbatar da cewa tun a shekara ta 2016 aka tabbatar da cewa adadin matasan da ba su da ayyukan yi ya kai miliyan 259, kuma adadin ya ƙaru a shekara ta 2019 zuwa miliyan 267. Ana dai ganin alƙalman za su ci gaba da hauhawa tare da ƙaruwa da za su kai har zuwa miliyan 273 daga nan zuwa shekara ta 2021. Mun tattauna da wasu daga cikin masu irin wannan fasaha da dabaru, musamman wanda suke gudanar da sana'o'in hannu.
To sana'a ta ita ce wannan, ana kiransa cin baki ko kuma kubta. Shi kawai wannan aiki yana buƙatar ka natsu, ka bada hankalinka abin da aka kwama kuma kakkai tsallake. Har ka ga misali, ka ga nan cin bakin nake ba adon rigar ba. Haka ga wannan yana cin baki, wancan yana ado, ka ce kai za ka tafi kai adon. Ka bi a hankali, a daidai a hankali, yanayin kwakwalwarka, yanayin saurin fahimtar ka.
Mu dai kiran da za mu yi da gwamnati shine tunda furniture muke yi, muna fatan gwamnati za ta taimaka wajen hana shigo da foreign. Shine zai bunƙasa gaskiya kasuwar mu ta cikin gida, tunda gaskiya muna ƙoƙari kamar yadda kuka gani muna fitar da design daban-daban.
Shugaban ƙungiyar 'yan baiwa masu basira ta musamman a fannoni daban-daban ya bayyana yadda ƙungiyar tasu ke fuskantar irin waɗannan ƙalubale.
Sunana Sadiq Nasib Ahmad Dan Fullo. To mu dai a matsayin mu mun ɗauki sample kamar wanda za mu fara gwadawa nan jihar Kano. Kuma mun nemo mun zakulo 'ya'yan baiwa da suke cikin jihar Kano, kusan sun kai mutum kamar wajen 7,000. Kuma duk wata ƙasa da ka sani a duniya wacce ta ci gaba, ba ta ci gaba ba sai da amfani da waɗannan 'ya'yan baiwa. Kuma dukkan abin da gani a duniya an ƙirƙire shi, in dai ɗan adam ne ƙirƙire shi, to ɗan baiwa ne ƙirƙire shi. Duk muhimmancinsa. Domin ɗan baiwa idan baka killace shi ka ajiye shi waje ɗaya kuma ka ba shi kulawar da ya kamata ka kula mashi ba, ka ba shi duk abin da ke da buƙata ba, to gaskiya yana zama illa ga al'umma. Dole sai ka yi amfani da basira da hikima da Allah ya mishi don ciyar da kanka gaba, don kuma ka kare shi kuma da shiga cikin wani hali. To gaskiya mu abin da muka mai da hankali shine mun haɗa kai da Jami'at Bayero da kuma Kano State Government, za mu samu musu da makaranta ta 'ya'yan baiwa a jihar Kano insha Allah. Bambanci shine su suna iya yin tunani sau 100 kafin wani mutum da ba ɗan baiwa ba ya yi sau ɗaya. Sannan kuma suna iya kallon matsaloli a al'umma, matsalar da mutum miliyan 1000 in sun taru ba za su iya kawo maslaha ba, su iya solving wannan matsalar ba, amma su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su kawo abin da zai iya solving wannan problem ɗin da cikin al'umma.
Kowane ƙoƙari hukumomi da gwamnatoci ke yi domin tallafawa tare da bunƙasa ire-iren waɗannan basira da Allah ya baiwa waɗannan matasa? Wannan ita ce tambayar da na yi wa kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Kano.
Ita gwamnatin Khadimul Islam ta yi shine a ɓangaren kimiyya da fasaha mun tura ƙananan hukumomi da yawa a zaƙulo mana matasa waɗanda suke da fasaha da ƙoƙari kuma da wanda Allah ya huwace wa ƙwaƙwalwa irin wannan, kuma an kawo mana su. Gwamnan jihar Kano Khadimul Islam ya sa mun zaƙulo irin waɗannan masu fasaha, mun tura su makarantar Ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha ta ƙasa da take Onitsha. Su waɗannan mutane sun je sun yi training a kama daga abin da ya kama abin da ya shafi electrical engineering, abin da ya shafi walda da computers da kuma shi kansa aikin ƙwarewa akan kwamfuta ɗin. Sun je sun dawo, mun ba su kayayyakin sana'a. A ɓangaren sadarwa kuma, wannan ma'aikata ta zaƙulo irin waɗannan matasa waɗanda Allah ya ba wa ƙwaƙwalwa, musamman sun waɗanda suka ƙirƙiri abubuwan da ake manhaja. Akwai waɗanda muka tattara su muka kai su Abuja aka yi training gaban shugaban ƙasa, kuma waɗanda muka ɗiba, alhamdulillah, sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske.
Ko a 'yan kwanakin nan sai da aka sami wani ƙaramin yaro da bai kai shekaru 20 ba ya ƙera motar katafila wata aka fi sani da loda, wacce kuma yake amfani da sirinjin allura wajen sarrafa ta. Sai dai duk da irin wayannan ɗimbin basira da Allah ya baiwa matasanmu, ba kasafai aka fiya bunƙasawa ko amfana su ba. Rahoton kenan, Musbahu Shehu Bala ce da gurasa a labaran Rahama.